Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Firdausu ce ta yi waya kicin wa Femi, shugabar kukun gidan baki ɗaya, inda ta ce mata maza a shirya abinci yanzu. Nene na da baƙuwa daga Gombe, tun zuwan su bata ci abinci ba. Nene ta raka Daɗi har ma'adanar motocinsa ya fita, sannan ta dawo ta tarar da Firdausi ta saka an shirya masa abincin rana a dining. Don haka ta hutar da ita wucewa kicin wajen su Femi. Ta dawo ta same su a dining area. Princess Firdausi ita ta jagoranci Siddiqa zuwa dining room ɗinsu bayan ta fito daga wankan da ta saka ta tayi. Ta ba ta sabuwar doguwar riga cikin kayan da niece ɗin Kiki ta bari a gidan, ta ce ta saka kafin a wanko nata. Ganin cewa Siddiqa bata fice sa'ar Kikin ba, tsayin su ma zai zo ɗaya da Kiki, kiba kawai Ruqayyat za ta fita. A idan Firdausi sai ta ga kamar duka kayan Siddiqa masu datti ne, don haka ta haɗa duka kayan Siddiqa ta ce wa Femi ta tafi da su boys quarter ta wanke ta goge mata kayan baki ɗaya, sannan ta dawo da su. Ta faɗa cikin harshen Fulatanci da cewa duka kayan naki ba guga ba saiti. Wannan abu bai yi wa Siddiqa daɗi ba, dan har da kayan sallanta na bana a ciki, sauran kuwa duka ƙure a dakarta ne, atamfofi ne masu kyau da daraja daidai ƙarfin ummanta. Cote d'Ivoire ce da Gilita da kuma atamfayar Ghana. Amma sarkin filin, wato Princess Firdausi, ta ce wai ba su da saiti, babu karin guga, bayan sun fi wata 3 a wanke a goge a ƙasan akwatinta na gida. Tana makaranta, shi yasa ba wani sawa take yi ba, amma maganar da Firdausi ta yi da Fulatanci maimakon Yarbanci yasa ta ji daɗi, bata ce komai ba. Tunda Daɗi ya hana Fatima da Firdausi yin Yarbanci a gaban Siddiqa, ganin yadda take muzanta idan ana yi, sai suke yin Turanci ko Fulatanci, dan da gaske Hausa bata wani zauna a bakin su ba. Don haka ta ji sanda Firdaus ta ce wa Femi a kai su boys quarter a wanke a goge, sai aka yi sa'a 'yan maganar Siddiqa ba sa kusa, bata ce a bar mata kayanta ba yadda ta so faɗa ta yi shiru. Suka wuce zuwa dining tana bin bayan Firdausi. Nene na nuna mata kujerar gefen damanta ta ce ta zauna. Haka ta zauna a ɗofane. Ta ga ma'aikatan kicin ɗin waɗanda duka mata ne wanda ke kai kawo a gabansu suna ajiye a kusan abinci, duk tumatuman Yarbawan Legas ne, suna ajiye abubuwa suna juyawa. Ko motsi wannan da ƙyar Aisha ke yin sa a dining room ɗin, don ita kam ta sha jin an ce jikin Yarabawa body odor ɗinsu daban ne da na Hausawa, ba tun yau ba. Gane na ta cika gida da su, su ne duka hadimanta, ba Bahaushe ko Bafulatani ko ɗaya. Ta riga da ta saka wa ranta cewa duk Bayarabe na da warin jiki wanda ya bambanta da na Hausawa da Fulani. Shi yasa har zuwa lokacin a ɗarare take da su kuma a kyamace. Ita dai a ranta kawai so take ta buɗe ido ta ganta a ɗakin ummanta a lungun jeka da fari. Amma abin ya gagara, don haka ta zama raƙumi da akala, sai yanda Princess Firdausi ta ce ta yi kawai take yi, ba in ba in. Duk bakin nan na Aisha ya kama kansa a gidan Injiniya Idris Akanni, musamman da ta lura babu hayaniya a gidan kwata-kwata. Wannan abincin dai da aka zauna cin sa tare da Siddiqa, wadda a rashin saninta ta zauna ne a kujerar da Prince Abdulrashid ke zama a gefen Nene, kasancewar kujerun dining a kirge suke iya jama'ar gidan kacal. Sai ko ta Hakim da Kiki 'ya'yan Tayo waɗanda suna cikin iyalin gidan, ko kwakwaran loma uku Siddiqa ba ta yi ba. Ta faɗa a ranta ba za ta iya cin abincin da tumatumin Yarbawan nan suka girka ba, da ma dai Nene ce ta yi shine za ta ci, ta san Yarbawa suna cin dodon koɗi da ƙaguwa. Duk yunwa da take ji haka ta haɗiye a barta da ta tuno dodon koɗi da ƙaguwar da Yarbawa ke ci a cikin abincinsu. Tana juyawa kuwa ta yi ido biyu da Fatima ta cako ƙatuwar ƙaguwa da fork ta kai bakinta. Tana shirin kurɓar ruwa a tambulan don toshe yunwar da ke addabarta, wanda babu abin da yake mata sai ƙara ƙulle mata ciki. Duk idanunta sun faɗa ciki. Fatima na tauna ƙaguwar nan cikin taunarta na gayu da yanga. Siddiƙa ta ji ta ƙware da ruwan da take sha, amai kuma ya zo mata gaba gaɗi. Da sauri ta kai tafin hannunta ta toshe bakinta, idanunta falƙwalla. Dukkaninsu babu wanda ya lura cewa ba ta cin komai sai Nene, ba kuma kowa ne ya lura da halin takura take ciki ba. A baka da zuci sai ita Nena, wanda duk wani motsinta tana ankare ta gefen idonta, har aman da ta kunso ta cikin bakinta da shi. Kasancewar ta uwa mai tsananin kulawa da muddin 'ya'yanta, abincin da Siddiqa ta tsana a duniya, wato bakar amala, shine aka yi da kuma lafiyayyar sakwara dakan hannu. Wadda ta ji kirɓin taɓaryar Femi ta yi laushi libis da miyar ganyen ugu da ta ji ƙaguwa da ganda zuƙu-zuƙu da naman talotalo wanda shine favorite food ɗin Daɗi, kuma dan shi aka yi wannan abincin. Idan har yana gida to fa abincinsa kenan. Duk da ya ce ba zai dawo da wuri ba, a fitar da ya ɗanyi sun zuba masa a Food warmer sun ajiye masa nasa. Amma Siddiƙa ko loma uku ƙwarara ta kasa yi, kuma ko sha'awa abincin bai bata ba. Duk haɗuwar abincin da bajintar Femi wajen iya abincin Yarabawa na alfarma. Ita komai na Bayarabe baya burge ta. A wani ɓangaren ma ƙyanƙyami abincin ya bata. Ba daɗewa tun ba a je ko ina ba, Nene ta gama karanto matsalar Aisha Siddiƙa da zaman gidan, wato ƙabilanci ne da ita, da belief ɗin cewa ƙabilar ta sama take da ta kowa. Abin da masana zamantakewar ɗan adam ke kira da cewa ƙabilar ka ta fi ta kowa daraja, irin wanda ita ma ta yi fama da shi a farkon zuwanta cikin zuri'ar Emir Abdulrashid Akanni, wato Royal Family na masarautar Ilorin. Bambancinta da Aisha Siddiqa ita ce ko a lokacin da ta zo bata kyamaci abincin Yarabawa ba, dagewa ta yi ta koyi ci, kai komai nasu ma ƙoƙari take yi ta yi adopting cikin ɗan lokaci with great passion, saboda soyayyar mijinta Injiniya Idris Akanni da ta yi wub da ita lokaci ɗaya, saboda karamcinsa da bala'in iya tattalin ɗiya mace da nuna soyayyarsa ƙarara gare ta. Murmushi ne na ta yi, zuciyarta ta yi tsalle, ta tafi ga hasko mata ranar da za a kai Siddiƙa gidan Prince Abdulrashid a matsayin matarsa. Ashe kuwa kallo na gaba. In dai haka Siddiƙa ta ɗora wa kanta ƙabilancin ƙabilar Yoruba babu gaira babu dalili. Ko yaya Siddiƙa za ta ji ranar da aka sanar da ita Bayarabe ɗin ne abokin rayuwarta na har abada? Bayaraban ma jikan sarkin Yarabawa shine zai mallaki komai nata take tinƙaho na Fulani ne. Murmushi sosai ne ta yi a lokacin tana hango wa idanuwanta Siddiƙa da Abdulrashid a matsayin mata da miji. A cikin ranta ta ce, Aishatu Indo Siddiƙa, ina ajiye miki ranar ƙaryata kai, ai sai dai Allah ya taro ki tunda kin faɗo komar auren Bayaraban mutum. Tuni zaki mance da shirmanki da wannan ƙabilancin naki, domin su ɗin maza ne na daban da suka fi kowace ƙabilar Najeriya son matansu, iya soyayya da iya kula da buƙatunsu da tattalin macen da suke aure. Ba da jimawa ba na tabbatar zaki manta da ƙabilancin da zarar kin faɗa hannun Bayaraban namiji. Na yi fin wannan da kika yi a baya, kuma gashi na cika masa gida da zaratan 'ya'ya na soyayya. Ta san dai nan ba da jimawa ba komai zai kasance tsakaninsu cikin yardar Ubangiji, wato tsakanin Prince da Aisha, tunda har Daddy yayi na'am da Siddiqa, dama shi kaɗai take fargabar amincewarsa. As long as ana tare da ita kuma yau da gobe, ko da bayan aurenta da Prince da kaɗan zai goge mata hadda. Siddiqa za ta kai ga fahimtar babu mutane masu daɗin mu'amalar aure da tsafta da gayu da san uniqueness da iya tafiyar da mace irin Bayaraban Najeriya. Don haka ko da ta tsame hannu ta ce ta ƙoshi, Nena bata ce komai ba, ta tashi a hanzarce ta koma ɗakin da aka sauke ta. Duk suka bi ta da kallo, kai tsaye ban ɗaki ta nufa ta tofar da aman da ya cika mata baki, ta wanko bakinta ta fito. Nan ta tarar an kawo mata kayan da aka wanko aka gogo dukkaninsu, da wasu ma da a saninta ba nata ba ne. A rashin saninta ɗakin hutun Kiki ne da ke daura da nasu Fatima aka gyara mata. Nena ko ta ji babu daɗi da abin da Siddiƙa take yi, amma ba za ka gane hakan a fuskarta ba, kasancewarta mai iya zama da mutum da dukkan wani halinsa da tafiyar da shi da halinsa. Bin bayanta ta yi bayan ta ɗauki madarar shanu mai sanyi a firij da sinkin shawarma mai zafi da aka gama gasawa yanzu yanzu, ta bi ta da su har ɗakin Kikin. Tun daga bakin ƙofa ne ta hango ta ta shige cikin bargo ta takure ta kudindini, ta san yunwa take ji. Yarinya sai kafirin ƙabilanci, wataƙila kuma esin da aka kunna ce ta matsa mata ba kaɗan ba, don haka sai jijjiga take yi ita kaɗai cikin bargo. Nena ta tsorata da ta tuna Siddiƙa na da asma, da sauri ta ƙarasa ta kashe AC ɗin, tana yi tana faɗa, wa ya sa a kunna wa Indo AC? Ta zauna a daidai kanta, ta ɗora hannu ta saman goshin Aisha wanda har ya soma ɗaukar zafi. Cikin dabara irin tasu ta iyaye da son nuna bata san halin da take ciki ba, take magana. Aisha, lafiya kuwa? Me yasa biki ci abinci ba? Ina kula fa tun isowar mu baki ci komai ba sai ruwa. So kike in maida ki gida da ulcer ni na ɗauko ki neman lafiyar ki daga wata cutar? Kasancewar Siddiqa Frank irin yaran nan ne da ba za a kira su da yan fara ba don wauta. Sannan su ba auta ba saboda rashin iya magana da ke cin ransu. A zahiri Siddiqa ba ta iya ɓoye wa ummanta abin da ke damunta komai girmansa. Sai take wa Nena kyakkyawan zato na cewa idan ta ji damuwarta za ta fahimce ta, za ta yi mata uzuri tunda ita babba ce kuma Bafullata na ‘yar uwarta. Ta kuma lura Nene na da kulawa a kanta. Ga yunwa ta gama jigata ta don hanjin cikin ta rawa yake yi, amma ba za ta iya cin abinci mai kaguwa ba. Don haka tsakaninta da Allah ta ce, Umman Lagos, wallahi ba na iya cin abincin Yarbawa. Ina da ƙyanƙyami sosai. Na yi ƙoƙari in ci amma na kasa. Wannan magana sai ta sauka a kunnen Princess Fatima da ta doso ɗakin neman Nene. A Abin ya ɗaure mata kai ya kuma bata mamaki, sai ta dakata kaɗan don ta fahimci me Aisha take nufi, duk da ba halin su ba ne laɓe, amma maganar ta doke ta. Me yarinya ke nufi da abincin kabilar Yarbawa ɗin? Ita bata taɓa jin maganar da bata yi mata daɗi makamanciyar wannan ba. Nena ta yi murmushi mai tafe da dariya ta ce, "Siddiƙa kenan." Duk da ta ji ba daɗi a ranta, musamman da burinta akan Siddiƙa na ta tallafi rayuwar Prince ne da irin alherin take son kullawa a tsakaninsu. Sai kuma gashi Siddiƙa da ta zaɓa masa a matsayin mata ta nuna kirikiri a matsayinta na Hausa Fulani kyamar kabilarsa take yi gaba ɗaya. Wato har shi ma dai ba zai tsira ba daga wannan kyamar da kyankyamin ba kenan. Ta tuna yadda aka yi ta kace na ce a danginsu lokacin da marigayi mahaifinta Sarki Ahmadu Umar Jallo ya kawo batun aurar da ita ga ɗan sarkin Ilorin. Ba ƙaramin saɓani aka samu ba lokacin, dan dai sarki mai magana ɗaya ne kuma ya isa da kowa da ke ƙarƙashinsa, amma hatta mahaifiyarta Nani Ummana bata so hakan ba. Ba za ta manta da statement ɗin Ummana ba a lokacin ba da take cewa ka rasa wanda zaka baiwa safa sai Bayarabe. Ta rasa wani irin kabilanci Bahaushen Bafulatani ke da shi akan Yarabawa, wanda su Yarabawan a gare su ba haka ba ne, suna girmama kabilar Hausa Fulani. Nene sai ta wayance cikin lallashi da tsokanar Siddiqa ta ce, "Kamar yaya ba kya iya cin abincin Yarabawa, Aisha Siddiqa?" Cikin hawayen da ke tsatsafowa ta ce, "Saboda kaguwar da ake zubawa a miya." "Yawwa, to ai haka ya kamata ki ce, amma wai ba kya ce ba kya iya cin abincin Yarabawa ba. Shin Siddiqa, shi Bayarabe ba musulmi ba ne? To idan Allah ya ikon sa kika auri Bayaraban mutum fa, kamar yadda ni ma na aura tun ina kankanuwata ba tare na shirya ko na zaɓa ba, yaya zaki yi idan hakan ta faru da ke, tunda aure babu inda baya kai ɗiya mace?" Siddiqa ta zaro ido cikin tsoro da firgicin maganar Nene, abin gwanin ban dariya ga wanda ya gani. Sanin ta saki hawayen da take makalewa suka zubo akan kuncinta ta ce, "Kuma kika yarda kina Bafulatana aka aura miki Bayarabe?" Wannan magana ta ƙara rikita Princess Fatima da ke tsaye tana jin su. Aisha bata yi shiru daga wannan ba, ta ƙara da cewa, "Ni dai Umman Lagos, ki tofar da miyan bakinki, kada ki yi min baki, in dai a kaina ne kin yi babban sabo, kada Allah ya haɗa ni da namiji Bayarabe." Iya abin da Princess Fatima ta iya jure ji kenan, ta juya da sauri zuwa ɗakinta. Tun daga wannan ranar ƙiyayyar Siddiqa ta fara ɗarsuwa a ran Fatima. Aisha ta ci gaba da gaya wa Nene cikin rufe ido da bayan hannunta tana yar dariya, "Umman Lagos, kada ki ce na yi rashin kunya. Allah ya riga da ya bani miji Bafulatani dan uwana. Ba fatin yanzu ba. Ki tambayi umma na, za ta gaya miki Ishaka dan Gombe ne, haihuwar na faɗa. Tun ina ƙarama muke tare yake riko na, tun ma ban san wata kalmar so ba." Nena Safa ta ji wani iri a ranta. Aisha wace irin yarinya ce haka mara kara da sakayawa akan abin da ta radarwa kanta ba ta so? Ta ɗan yi murmushi cikin rashin jin daɗi, sannan ta gyaɗa kai ta ce, "Na ji Siddiƙa, kuma abban ki ma ya gaya min zancensa. Amma Siddiƙa, mace budurwa a addinance da al'adar mu ta Fulani, musamman a zamanin mu na baya, ba ta zaɓar wa kanta mijin aure. Biyayya take yi ga dukkan abin da iyayenmu suka zartar a kanmu. Sai mu ga alheri mai ɗimbin yawa ya biyo bayan hakan. Ni da aka aura min baban su Fatima ban ma gan shi ba har sai da aka kai ni Ilorin. Kuma a haka na yi biyayya, yau na tashi da alkhairi da riba mai ɗimbin yawa. Ki dinga neman zaɓin Allah akan aurenki, kin ji ko Aisha Siddiƙa? Ki yi ƙoƙari ki cire ƙabilanci daga ranki, dan ba shi da kyau ga zuciyar mumini. Shi ɗin lahani ne ga imani, tunda Allah da kansa ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Dan haka ƙabilanci abu ne da ba shi da amfani ko kaɗan a addinance, tunda dukkaninmu addinin musulunci muke bi kuma mun yarda da Allah da manzansa, to mun zama ɗaya, dukkaninmu musulmai ne da muka haɗu akan kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wannan ce tsintsiyar da ta haɗa mu, ta ɗaure mu duka ƙabilun duniya, ta mayar da mu abu guda, ba iya 'yan Najeriya kaɗai ba. Mu duka al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne da ke kwaɗayin tashi ƙarƙashin inuwarsa ranar da babu inuwa sai tasa. Idan haka ne kuwa, ai kai bawa baka da ikon bambance ƙabilar da za ta shiga ƙarƙashin wannan inuwar a cikin musulman duniya." Haka ne na ta yi wa Siddiƙa nasiha mai shiga jiki akan ta daina wariyar launin fata akan ƙabilun da ba na arewa ba. Ta ce ba Yarabawa kaɗai ba, kowane yare ma in dai musulmi ne. Har a ƙarshe ta ce wa Aisha Siddiƙa cikin zolaya, ganin ta kasa sakin ranta, "Baki sani ba ko a kansu ranar ki za ta faɗi, Siddiƙa." Ta ƙara da dariyar tsokanar Siddiƙa. Aisha Siddiƙa ta sunkuyar da kai ƙasa ta nutsu tana sauraron wa'azin Nene, kamar da gaske nasiha da take mata na shigarta. Sai ta ce a ranta, ai tunda baban su Firdausu Bayarabe ne, ko menene ma Nene za ta faɗa akan Yarabawa, dole kuma ta so su tunda har zuri'a mai yawa ta shiga tsakani. Amma ita meye nata? Ita bata ga dalilin da za ta yarda cewa Bayarabe da Bafullace abu ne iri ɗaya ba. A zuciyar Siddiƙa ta ce, "In Allah ya yarda ana faɗa rana za ta faɗi. Ishaqa Hassan na faɗa, mijin da Allah ya zaɓar min tuni bai da alaka da Yarabawa ko wani yare. Ta kowane ɓangare shi ɗin Hausa Fulani ne ziryan, kenan.
Nasihar Nene ta shiga ta hagu ta fita ta dama a kunnen Siddiƙa. Nan kusa bata ga me zai sa ta yarda cewa Bafulatani da Bahaushe da kuma Bayarabe ɗaya suke ba. Wataƙila dai umman Siddiƙa, wato Hajiya Zainaba, ta manta da halin fetal ɗinta ne na rashin wayewa da shiga jama'a da irin wautarta na ɗiyar fari ne ko wauta za a ce wanda takan taɓa lokaci-lokaci. Gashi ita ba 'yar fari ba, ita kuma ba za a kira ta da auta ba. Aisha Siddiƙa a ɗabi'ar ta ba ta ɓoye-ɓoyen abin da ke ranta ga wanda ya girme ta, musamman ma ummanta da tafi kowa kulawa da abin da zai dame ta. Kuma kallon ƙawar umman take kamar tata uwar, shi yasa kai tsaye ta zayyano mata abin da ke ranta babu kwane-kwane. Wataƙila umman nata ta manta da hakan, wato rashin sakaye damuwa irin na Siddiƙa, da mai yiwuwa bata bar ta biyo Nena Safa ba, ba tare ta sanar da ita Aisha na da tarin rashin wayewa ba. A rayuwar Aisha Siddiƙa Yunus, ita bata san wani abu kara ba ko fuska biyu, sannan bata san ɓoye abin da bai yi mata daidai da ra'ayinta ba. Komai girman sa kirikiri za ta nuna maka abin nan bai mata ba. Ita 'yar keke da keke ce, babu sakayawa. Da ƙyar ne ta samu ta yarda ta sha fresh milk ɗin da ta kawo mata, dan ta ce mata a firjinta ta ɗauko, amma sam ta ƙi cin shawarmar. Ta ce a ranta mai yiwuwa ma da naman dodon koɗa aka yi wannan shawarmar. Princess Fatima ta koma da baya zuwa ɗakinta da ɓacin ran maganganun Siddiƙa fal a ranta. Ta ji ba ta son zaman Siddiƙa a gidansu. Nan da nan ta ɗauki waya ta doka wa Anti Taiwo. A mamakance ta labarta mata irin yarinyar da Nene ta kawo musu gidan daga Gombe. Wai kyamar abincin Yarabawa take yi, har ma da su kansu mutanen. Taiwo ta ce, "'Yar waye haka?" Fatima ta labarta mata daga haɗuwa da uwarta a Saudiya, Nene ta makale musu har da ɗauko 'yarta wai za ta kai ta asibiti. Taiwo da yake ta san halin karamcin mahaifiyarsu sai bata yi mamaki ba. Ta ce wa Firdausi, "Idan kin bibiya Hausawa ne, su ne yawanci masu raina kabilar Yoruba. Ku yi haƙuri, ita da kanta za ta mai da ita inda ta ɗauko ta." Princess Fatima har lokacin ranta bai gamsu ba. Haka curiosity na son sanin dalilin Siddiƙa na kyamar su, wai har abincinsu duk tsaftarsa ya ƙi ya barta. Sai kawai ta kira hammanta. Tana so a bata ƙarin bayani akan me Siddiƙa ke nufi da hakan. She was like, irin me aka fi su ɗin nan. Taiwo kuma kashe wayarta ta yi, bata yarda sun tattauna maganar ba don tana tare da Taufik a lokacin ya zo musu annual leave. Hamma daga ɗaya ɓangaren Prince ne ya amsa a lokacin yana tsaye yana ganin yadda ake wa dawakansa wanka. Ya ja gefe yana amsa wayar Fatima. Bangel sunan da Prince yake kiran ƙanwarsa Fatima da shi kenan, wadda kalma ce ta harshen Fulatanci wanda yake nufin mai kyau. Ya ƙara da cewa, "Ya aka yi ne?" A fusace Princess Fatima ta ce, "Ka roƙi ne ta sallami yarinyar da ta kawo mana gida daga Gombe kafin na yi mata rashin mutunci," ta faɗa da harshen Yarbanci, wanda hakan ya bashi dariya sosai. Da muryarsa ta girma da ƙasaita mai tafe da lallashi ga ƙanwar tasa, Prince ya ce, "Wace yarinya ce haka? Ban san ki da rashin mutunci ba fa." Nan Fatima ta gaya masa wata yarinya ce Nena ta kawo, bata fice sa'ar keke ba, sai mulki da fi'ili take zuba musu a gida da shan kamshi da kyankyami, saboda ta gane ne tana nan nan da ita, wai ba ta iya cin abincin su saboda su Yarabawa ne. Abin ya bashi dariya sosai ya ce, "Princess, haka Hausa Fulani ke wa Yoruba people kabilanci ai, tun iyaye da kakanninmu. Tun muna yara mun san wannan irin kabilancin da Hausawa ke mana. Mu ma kuma Yoruba, kada ki manta haka muke musu kallon waɗanda ba su waye ba, ƙauyawa da ƙiƙai, muna ganin su marasa ilimin boko da ko turanci ba sa ji duk ilimin su. Ke ma ba sai kirama ba, Hausawan da asalin su maguzawa ne, ki ce mata jikokin Barbushe da Tsambarbara kawai, yan kan dutse. Idan kuma Bafulatana ce, baki da halin ramawa fa. Ko dan saboda Nene da kuma Nani Ummana sai ki yafe mata kin ji, saboda ke ma rabi Bafulatana ce. Sai dai kawai idan kin je gidansu ke ma kada ki sha fura da nono, kada ki ci tuwo da miyar kuka. Ina ce shikenan kin rama ko?" Kasancewar da Yarabanci suke maganar, harshen da Princess Fatima ta fi jinsa sosai fiye da kowane harshe da suke yi a junansu. Ganin Hamma ya ki ɗaukan zancen da muhimmanci ya ƙara tunzura Fatima. Gaba ɗaya Hamma ya maida zancen wasa. Ta ce, "Hamma, I'm serious fa. Nena ta ɗauki yarinyar nan da muhimmanci wallahi. Ni kam na fara kishi a kanta. Baka ganta ba wata 'yar firir da ita sai shegen kyau irin na aljanu." Wannan karan Hamma ya kasa tsayar da dariyarsa akan motar kanwar tasa, wadda daga murmushin kasaita da yake yi yanzu ya zarce zuwa dariya mai kima ya ce, "Kada ki ce min kishin kyawun nata kike yi, Fatiti. Shin wai akwai wanda ya kai tagwayen Nene Fatima da Firdausi kyawu a Najeriya ne? Kada ki manta so biyu kuna ɗauko beauty contest a makaranta. Idan kin manta ai ni ban manta ba." Fatima ta ji daɗi sosai dan ta saki kasaitaccen murmushi. Ko babu komai Hamma Prince ya sa kanta ya kumbura, ta rage jin haushin Siddiƙa, amma ta rasa ta yaya za ta yi da shi ya yarda ba ta son zama Aisha Siddiƙa a gidansu.
Ganin ta kawai fadar mata daga baya yake yi, idan jinta take yi kamar ɗaya daga cikin family, alhali babu abin da ya haɗa su. Sai ta numfasa ta ce, "Hamma, ni ba na son zamanta da mu kawai. Hamma, ba na son bare a gidanmu. Kai kaɗai za ka iya wane na magana ta ji akan ta mayar da ita gidansu. Har akwai wata ƙabila da za ta aibata Yoruba a ido na in so ta?" Ya ce, "Idan kuma Bafulata na ce fa? Tunda kin ce daga Gombe aka ɗauko ta, ai ke ma Fulani ce idan an bi salsala, jinin uwa ma da kaurinsa. Don haka ta ci albarkacin ta fito daga tsatson kabilar Nene. Ke da ita duka abu guda ne, kin ji Fatina?" Da haka Prince ya kashe bakinta ya lallashe ta suka yi sallama a wayar. Ko da ma can haka yake da son kannansa da kulawa da al'amarinsu. Ko me yake ciki idan suka kira zai tsaya ya saurare su ya ba su attention ɗinsa. Amma duk da haka da Firdausu ta dawo sai da ta gaya mata komai da ta ji tsakanin Nene da Aisha. Dan abin ya kasa barin ranta da abin da Hamma Prince ya ce na hakan ba abin da za ta damu ba ne in dai akan Hausa Fulani ne. Princess Firdaus ta ce, "Ni ma na ji makamancin haka fa. Hausawa na da kabilanci akan Yarabawa, ke hatta da abincinsu ma ba ci suke yi ba. Ba tun yau ba na sha jin wannan kisar. So ki manta da yarinyar nan, har ma nawa take, kin fiye mita da kamba makaramin abu wallahi Fatima." Nan suka haɗu suna tattaunawa akan kabilancin da Hausawa ke yi akan dukkan wani yare, na cewa ko kai musulmi ne, in dai wani yare ne kai ba Hausa Fulani ba, kallon wani arna arna suke yi maka, ba sa maka kallon cikakken musulmi. Ko me yasa, ko menene ya janyo haka? Sannan saboda me Hausawa suke yi wa yare haka? Haka suka maida abin topic of discussion ɗinsu na ranar kamar masu yi wa juna tutorial class. Su a lallai suna son gano dalilin afkuwar hakan tun tale-tale. Fatima har da haɗa Imo ta kirawo su Taiwo suka shiga tattauna maganar tare da Anti Taiwo da ke Ilorin a lokacin. Amma Firdausi kare Aisha take yi tana cewa ai yarinya ce da bata wuce sa'ar kiki ba, kuma ba ta da wayewar kan da har za ta san sauran kabilu sun wuce haka yanzu a hannun Hausa Fulani. Ta ce ba wani exposure ke da yarinyar ba, daga cikin Gombe take, don haka su yi mata uzuri. Allah kaɗai ya san dalilin Nene na san yarinyar alhali ba ta da alaka da su, kuma ba su kai matsayin da Nene za ta yi alaka ta jiki da su ba irin haka a matsayinsu na talakawan gari. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.